Wallahi ku ɗauke dangana ko dori. Na koma na faɗa maku rijin nan ɗaya ku ɗauke dangana ko doli. Ina mallan da ka ja.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha ta mu ta Gidanmu Arewa, Dambe da Tauri TV, 'Yan Mazan Jiya TV da kuma Jaruman Dambe TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da zaki kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na matasan dambe. Shirin da kan tattauna da matasan 'yan dambe waɗanda suke buga dambe. Ba don komi ba sai jin irin ƙalubale da kuma nasarorin da suka samu a rayuwa. Yau muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da wani matashin ɗan wasa wanda shi ma yanzu yana ba da gudunmawa sosai a harkar dambe. Amma Hausawa sun ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. To tare da wa muke?
Muna tare da Autan Sani.
Autan Sanin gidan ɗan Kande ko Sanin Cinnaka ko Sanin yaron Mamma?
A Sanin gidan ɗan Kande.
To Autan Sanin gidan ɗan Kande. Auta, ba mu takaitaccen tarihin ka, kai ɗan wace jiha ne, ɗan wace local government?
Ni ɗan jihar Katsina ne, cikin garin Katsina, Ƙofar Ƙaura.
Ƙofar Ƙaura kake.
Amma Ƙofar Marusa aka haifa.
Ƙofar Marusa an kai ka?
Eh, amma kuma muka koma Ƙofar Ƙaura.
Ok, unguwar su marigayi Cakara.
Eh.
To, shi ga kiyasin shekaru yanzu ka kai shekara nawa?
Ni yanzu zan iya kai shekara 21 cikin da ta biyu.
21 zuwa shekara 22. To, dambe wasu gado suke yi, wasu bata musu rai ake su shiga, wasu dalilin abokai ma ana duk ana shiga da kowa yana da dalili da silar da yake shiga harkar dambe. Kai ka gadi dambe ne?
Ka ni gidanmu ba mai dambe, ni kaɗai ne, komi ni kaɗai ke yi gaskiya. Wallahi Allah ba mai yin komi a gidanmu sai ni kaɗai.
Ban labari ya an kai ka samu kanka cikin harkar dambe, me ya faru?
To, ni dai gaskiya tun ina zuwa kallon dambe. Har wata rana ta raya mun sai na tuɓe, sai na yi dambe, kuma na tuɓe na yi dambe.
Ainihin kallon damben kai ka kai kanka ko abokai sun ka ja ka? Saboda shi kanshi kallon dambe wani abu ne.
A gaskiya Abokanai suka ja ni.
Ok.
Abokanai suka ja ni muka je.
Kawai sai ta raya ma wata rana ka tuɓe.
Kawai na ce zan tuɓe, muka yi da came da wani ya tsalar Shamsu ko waye.
Eh.
Muka yi came da shi ranar da na ware dambe bugan mu hanci na suma.
Inna lillahi wa Ya shimfiɗar da kai?
Washe gari na ce ina Wallahi. Washe gari kuma na dawo na ce sai na rama.
Eh.
Kuma na dawo ban ma ƙara ganin shi garin ba. A haka dai a haka dai tun na bar tuɓewa kwata-kwata. To kuma kawai yau da gobe Allah ya nuta da dai nan za a ci abinci. Kawai ni kuma sai na ci gaba da yi, sai kuma na ga iya alhamdulillah hannu biyu iyaye na taya mu da addu'a. Saboda ya yi aje a taɓa kayan wani. Kawai iyaye suka ci gaba da taya mu da addu'a.
Wannan gaskiya ne.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Wannan gaskiya To, akwai sunan da hake amfani da shi, Autan Sanin gidan ɗan Kande. To, Sanin gidan ɗan Kande yana da yara, akwai Dogon Sani, akwai Dogon Dogon Sani, akwai Sha'aiken Dogon Sani, ga su nan dai. Shin kai ainihi daga sama ka ɗauka yaron Autan Sanin gidan ɗan Kande gaba ɗaya ko kuma yaron wani yaron shi ne kai?
A ni gaskiya tsakani da Allah yaron shi ne ni. Kawai ni ban wani zaɓi ya in zama yaron kowa ba gaskiya, kawai yaron Sani ya kamata kawai na gani zan zama, kawai na zauna.
Ina ka haɗu da Sanin gidan ɗan Kande?
Ni a
Sannan me yasa ka yi sha'awa tunda akwai 'yan dambe manya lokacin, akwai su Horo, akwai su cikin Katsina ma akwai su Sanusi ɗan Autan Arewa, akwai su Kanji Mama, akwai su shi Aminu na ɗan Auta, ga sunan dai 'yan damben da kila aka ana iya cewa ka zama yaron su. Me yasa ina ka haɗu da Sanin gidan ɗan Kande? Me yasa ka hihita shi da saura?
To wallahi wani mai gidanmu ne a Bauchi. Ana ce mai Baba Sufurtanda. To mutumin gaskiya dai masoyin Sani ne sosai. Sai ya ce min in koma Autan Sani saboda ni lokacin ma da Iya Lili kowa ya fi sani na.
Wai sunan dambe Iya Lili?
A'a, wannan sunana ne na gida, to a ɗan ban sun yi fi sani na da shi.
Eh. So Da wane suna ka fara amfani ka shiga gidan dambe a baka a kira ka?
Sunan da na fara amfani da shi Autan Biyara.
Autan Biyara.
Eh, na fara amfani da shi a gidan dambe.
Biyara ɗan dambe ne?
Ɗan dambe ne kuma ɗan garinmu ne.
To.
Na Biyara ba wanda bai san shi ba.
Na Biyara. To, ina jin ka, shi wannan mutumin ya ce ka zama Autan.
In zama Autan Sani, kuma gaskiya ko da na koma alhamdulillah ina samun alheri, kuma shi ma gaskiya.
Jama'a sun ji daɗi sosai da na koma, saboda har ga Allah abin da ma ban tunani ta dalilin wannan sunan ina samu.
Gaskiya ne. To,
Wallahi Allah.
ina ka fara buga dambe, Katsina ne ko wani gari?
Ni a garin Katsina na fara buga dambe, amma dambe ta biyu a garin Katsina.
Wannan lokacin da an ka sumar da kai sai ka sake yi da wa?
Yawwa. Yawwa, a lokacin ban sake yi da kowa ba sai wani yaro Beron shagon na Dada a Zaria mu uku. Ban taɓa barin gari ba da tetanus ɗin shagon Mada da shaƙen Mai Takwasara muna yara. Tun yaron na Gurmaɗa, shaƙe tetanus na kudu ina arewa, haka muke tafiya.
Ah? Tare wannan gambiza haka an kaɗa ta arewa, kudu da Gurmaɗa.
Haka Gurmaɗa, haka muke yawo muka tai Zaria muka yi dambe da wani Beron.
Ta.
Tun da muka yi dambe da shi Beron shagon na Dada yake kowa eh shagon na Dada, muka yi dambe da Bahagon na Dada na buge shi. Daga nan dai na ga alhamdulillah damben dai alhamdulillah ana ta tahiya, na ce to bari mu ci gaba. Ka san abin da Allah ya annabi ya ce to yayi aje a taɓa kayan kowa. Mu dai muna roƙon Allah Ubangiji Allah ya sa hakan ya fi alkhairi.
Ya yi gaskiya. To madalla.
Allah kuma ya sa mu daina da ƙarfin mu.
Ainihi kowane ɗan dambe akwai dalilin da ya sa a san da zaman shi. Sunan shi ya fara hita saboda gurin ɗan dambe shine ya yi zarumta, duniya ta san shi kuma ya samu alkhairin wasa.
Gaskiya.
Ainihi a fara sani da zamanka, a san da kai akwai wata jarumta jikinka, wani gari ka fara zuwa?
Ni
Ina sunanka ya fara hita?
a Bauchi sunana ya fara fita gaskiya.
Garin Bauchi.
Gaskiya kuma kan wani gaskiya damben mu da autan Kudawa ne.
Wani dambe ne na Bauchi? Autan Kudawa, ainihin autan Kudawa dai, wannan autan Kudawa.
Wannan autan Kudawa da ka sani damben mu da shi ita ce ta fara fidda ni duniya.
Me yasa?
Saboda a lokacin kowa yana tunanin zai buge ni, ban ma kai haka ba. Aka zo aka yi damben, ya sun yi dambe da Mola Mola, ya buge aljanin Bahagon Musa, ya buge Mola Mola. To ni kuma ni kaɗai ne ƙarami a ciki wanda dai arewa ta hanke ɗan kawo mare zan yi ƙoƙari. Tun ba zan iya kama shi ba kawai wata zuciya ta raya min in kama shi. Gaskiya muka yi dambe da shi. Na ma haibi dukan shi a damben gaskiya ya ma ƙi dawowa a damben. To tun daga lokacin eh gaskiya na ga sunana yana ɗan tahiya, alhamdulillah alhamdulillah, ana ta tahiya ana ta tahiya.
Sai sunanka ya fara hita.
Sai na ce to alhamdulillah an gode ma Allah.
Lalle an gode ma Allah.
Tun daga lokacin ba mu ƙara yin dambe da shi ba gaskiya. Tun gaskiya lokacin damben mu uku tun daga lokacin tun da ya taima.
Shikenan kuma an karhe.
A
To a cikin Baucin ma sau uku kun kai dambe da shi.
so uku muka yi dambe da shi.
Ya taɓa kisa?
Gaskiya bai taɓa kisa ba saboda a lokacin tafiya yayi.
Ok, ba a taɓa yin cikin damben uku da kun kai ba, baka buge shi ba, bai buge ka ba.
Yawwa ya tafi, yawwa sai ya tafiyan shi.
To, akwai matasa Gurmaɗa, akwai matasa Kudawa. Ko ina kuna da abokan damben wari-warin ku, matasa abokan ku. Bari mu hara da Gurmaɗa. Kuma da shaƙen na Mai Takwasara za mu hara tun da lokacin ɗan Gurmaɗa ne, ba za mu yi saurin kawo shi ɓangaren kudu ba tun da koma kudu ɗin daga baya ne ya koma kudu.
Gaskiya.
Shi shaƙe damben ku ya taɓa kisa da shi?
Gaskiya shaƙe damben mu ya taɓa kisa da shi.
Wa ya buge wani?
Shi ya fara buge ni a Bauchi damben rago.
Bauchi, na'am.
Shi ya fara buge ni a Bauchi damben rago. Ni ma da aka koma Katsina na buge shi, 1-1 muke da shi.
Ɗaya da ɗaya kuke da shi.
1-1 muke da shi.
Duk wannan ɗauki ba daɗin da aka yi da tashin hankali.
Eh wallahi 1-1 muke da shi.
To, duka cikin Gurmaɗa kuma aka san su ma suna da matasan da sun ka taso wannan lokacin an ka fara duniya ta fara sanin su.
Gaskiya.
Yawwa, to lokacin akwai irin Manu shagon garkuwa. Ko kun taɓa dambe da Manu?
Kai ma ai bai ma son dambe da ni Manu.
Eh.
Baya son dambe da ni Manu. Duk in za mu yi dambe gaskiya da ƙyal a tashi ban mai rauni a baki ba ko a fuska. Duk in za mu yi dambe da shi.
Yaushe ka fara dambe da Manu?
Wani lokaci ne na baro Bauchi, an man ajo a Bauchi, na zo Kano zan wuce Katsina. Kawai ɗan Liti ya haɗa mu dambe da shi. Kowa yana tunanin kamar zai ƙwaran, muka yi dambe da shi dai. Muka yi wahala don na faffasa mai baki. Allah Ubangiji ya kawo min rauni a damben, hannuna ya tashi. Tun daga lokacin ma damben mu ta farko da shi kenan. Ina tafiya gida hannuna ya fara samun sauƙi, ya zo Katsina ma muka nan ma muka yi. Mun yi dambe da shi ta kai irin 15 ko 20, gaskiya dai ba kisa.
Ko guda ba wanda ya taɓa buge wani cikin ku?
Gaskiya ba wanda ya taɓa buge wani, mun yi dambe sosai.
To, lokacin aka ce Manu sai a ce Bahagon Zayyanu. Kun taɓa buga dambe da Bahagon Zayyanu?
Gaskiya Bahagon Zayyanu baya son damben ma shi ma. Mun yi dambe da shi sosai amma shi ma bata taɓa kisa ba.
Da kai da shi ba ta taɓa yin kisa ba da kai da Ah.
Gaskiya bata taɓa yin kisa ba.
To, bancin Bahagon Zayyanu muna cikin Gurmaɗan za mu tattaɓa kafin mu wuce. Wai mi matasan Gurmaɗa kai dambe da su wannan lokacin bancin Bahagon Zayyanu da Manu?
To gaskiya ka ga dai mun yi dambe da Garkuwar Kurma a Abuja, shi ma ya faɗi.
Garkuwar Kurma. Ka buge Garkuwar Kurma?
Na buge Garkuwar Kurma.
Ya taɓa buge ka?
Ni bai taɓa buge ni ba. Na bi Autan Makaɗa, shi wannan ba ma a magana.
Autan Makaɗa mai gashi?
Eh, tunda shi wannan dama ba a sami hannu, sai dai ƙafa ta buge shi.
Ƙafa ka yi mai ka zubar da shi.
Duk yawanci da ƙafa nake buge shi gaskiya.
Kenan yanzu zuwa da Garkuwar Kurma ya yi Sokoto da zaman shi Maraba yana wannan tashi tashin. Ni na ga kun zauna Sokoto ma baka taɓa ka kama ba, bai kama ba.
Eh, ai to ai ka san ba wai kowa ke son wahalar da ni ba ne.
Gaskiya ne.
Ka san ni ba wai kowa ke son dambe da ni ba, saboda ba wai a damben ba. Ba a yi ta daɗi ba ne.
To.
Ni fa ba zan yarda ka buge ni ba, a waɗuwa zuwa take. Amma dai kan a buge ni gaskiya za a karin batta dan ka san ka haɗu da ɗan ƙuna bakin wake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. To akwai Autan na Aisha wannan katon.
Ka ai wannan ma mace mai ciki ta yi shi, ai shi wannan damba ɗaya muka yi da shi. Har yanzu za ka ga damban ma ina ga tunda aka yi wannan damban Kai, ai wannan damban ta ba mutane dariya a Abuja.
Bai sake yadda. Ta yi kisa?
Ba ta yi kisa ba, aikin dawowa ya yi. Shi cewa ya mahaukaci ne, bai taɓa ganin inda ake damba ana canis ba sai ni. Ya ce a yi ƙafa ta baya, a yi ta gaba, a yi ta baya.
Gaskiya ne. To shi akwai ainihin na Aisha din.
A gaskiya na Aishan ma ni ban taɓa kama shi ba dan ba gaskiya.
Ya yi ma girma ne.
A'a, ba ya yi man girma ba ne tunda yana damba da abokanai na.
Eh.
Amma dai gaskiya Allah dai bai taɓa rubuta daga yau ni zan kama shi ba ko zai kama ni, gaskiya ba mu taɓa ba.
Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne. Akwai aljani Yahayan Tarasa.
Aljanin Yahaya shi ma wannan kaga damban mu biyu da shi. Amma tun da muka yi wata wadda muka zo Sokoton nan, gaskiya sai dai ya ringa nuna man masa aka yi ne. To ka san ba wai kowa ke son wahala ba, ka san in wahala ta yawa to in mutum ya ga bayan da zai kware ya ce masa a rabu lafiya ko ba yawwa yawwa, kuma ni ba zai zo ya kama ni ba, sai dai ya kama yara gabana.
Ce ma masta a huta shi kenan, ba wani baka rebin da mu.
To gaskiya damban mu da shi bai taɓa kisa ba, amma akwai wata damba da muka taɓa yi da shi.
Idan ben naku guda biyu ya taɓa kisa?
Ni ma dai ban ji da daɗi ba, shi ma bai ji da daɗi ba a Bauchi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Gaskiya an wahala.
Ya taɓa wa zanka sosai ko?
A ni ai kuma ni bugun awala bai sani wannan mai gida.
Wai kai bugun awaza bai tada hankalinka?
Ai ni gaskiya ba kowane duka ke tada mu hankali ba, kawai rauni nake tsoro in yi saboda na riga na sa kai na zan yi. Ko ka buge ni ko in buge ka.
Gaskiya ne to.
Saboda aikin maza ne sai namiji.
Wallahi gaskiya ne. Akwai Bahagon Ali Kansila ƙarami.
Ha, ai mai gida wannan shi in ka duba rayuwar Legas ya bugu.
Eh. Allah.
Wallahi akwai wani dudduka da na mai na yi tunanin na hidda mai haƙori a Legas.
Inna lillahi wa
A lokacin ma Aminu Goje ya zo ya ce to sai an maimaita wannan damben gobe ta 50,000. Wallahi kan goben ma har ya hau mota ya wuce.
Dambe ɗaya kun kai tak.
Damba ɗaya muka yi tak. A damben mu wai da muka yi damba biyar
Kuma duka ba kisa.
duka, amma kuma duk damben da za mu yi gaskiya sai an ce an mai gata. Damba ɗaya ce kawai wadda na san na yi ni ma mun yi da shi ta ƙarshe ci da zuci ne. Na tai kawai wallahi ya samu a nan, amma ban faɗi ba fa. Ina kallon komi ake yi kawai naushin da ya kama ni ne saboda juriya na samu kai na zan yi dai na ji silaka ya ɗauke ni.
Ka ji ka yi kwaɓin lakan mai nakara.
Na ce yauwa, na ce to silaka sakannu wallahi sai an koma tun neman, kuma da aka koma duk abin da ya man a wurin nema sai da na rama irin shi saboda na riga na sa ma raina zan yi ɗin ne.
Gaskiya ne. To babban fa?
A gaskiya babban ba mu taɓa damba da shi ba.
To shi tsoro ne ko ya kai? Tunda an ce mugu ne wa.
A kai, ai duk mugun shi kuma Allah ya yi shi da an riga don cutar ka in aka haɗa ka da Allah an gama da kai.
Eh. Wato shi Bahagon Ali Kansila kai baka taba irin shakkun da 'yan dambe ke ma Bahagon Ali Kansila ba, kai baka taba wannan shakkun kama.
Ai ni mai gida ba ma shi ba wallahi mai gida alamun kowane ɗan dambe yanzu dai na jihar Najeriya gaba ɗaya wanda ke buga dambe kudu ko gurmaɗa wallahi ba a ga wai ba a yi wanda zan ji tsoron shi ba ne.
Ta.
Saboda na riga na sa kaina ne ko ka buge ni ko in buge ka, rauni dai ne kawai muke tsoro.
So bar mu taɓa wasu waɗanda su ma suna yawo cikin Gurmaɗa. Ka san fasto na Mai Takwasara?
Na san fasto na Mai Takwasara.
Fasto ta taɓa haɗa ku da shi?
Ta haɗa mu sosai da shi har damben gasa ma na cire shi.
Amma damben bai kisa ba.
A gaskiya damben bai yi kisa ba.
Guguwa fa, guguwa na Mai Takwasara.
A shi guguwan Mai Takwasara wata damba ce muka taɓa yi da shi a Katsina lokacin ma ni gaskiya ina shakku-shakkun kama shi.
Saboda yaron yana cikin zafi lokacin nan fa.
Lokacin gaskiya yana cikin zafi.
Eh.
Kawai Tambuwal ya zo ya haɗa ni da shi. Ni dai a zuciyata ban yi niyyar yi ba, wata zuciyar na ce ma in yi, wata zuciyar na cewa in. Amma gaskiya ko da muka yi damben Eh, gaskiya ban ce bai ƙwaran ba. Amma gaskiya dai tun daga lokacin, tun da aka yi damben nan, me ya gani, me ya gani, ni dai gaskiya bai ƙara kama ni ba.
Bai sake yadda ku buga ba.
Ko kama shi ne har daidai na je lokacin kanshi, ko kama ni ne ko kama shi ne sai ya ce min in yi haƙuri.
To.
A aka ce wata rashin lafiya ta jarabce shi, sai na ce to gaskiya ba zan ƙara kama shi ba, kai in bugi gawar da ba tawo ba.
Inna lillahi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi Allah.
To ka san Manu na Mai Takwasara, Manu na Mai Takwasara?
Manu?
Na Mai Takwasara, eh, ka san yaran Mai Takwasaran yawa gare su.
Kai, gaskiya wannan dai ban san su ba.
In dai kana ba dambe Ibadan, Lagos, da za ka san Manu na Mai Takwasara, amma dai kila baka san shi ba, bari mu tsallake shi mai gaba.
Gaskiya wannan ban san shi ba mai gida.
To akwai Bahagon Alka Oje.
Kai, Bahagon Ali Kawoji. Ai shi wannan ma, shi wannan gaba ɗaya wannan ma da damben shi ma ni in ni ne gurin ma da korar shi za a yi.
A saboda me?
Wallahi Allah korar shi za mu. To kai sai ka ce wai he da wanda ran kake so za ka yi dambe, shi bai dambe da yara. Kisa biyu ya man, ya buge ni a Kano, ya buge ni a Abuja, amma ni ko a Abuja da ya buge ni Allah ne ya rubuta da sai ya buge ni. Aminu Goje bai tashi ban tashi saboda tsoron damben yake yi. Aminu Goje ya ce ya sa naira 5,000. Na ce to a zo a yi dambe, an na kwance hannuna aka ce sai an dawo, mun yi turmi uku ba kisa ba wanda ya tashi, aka ce a dawo, ana dawowa. To ni ban da haƙuri ne, garin ci da zuci na Allah ya ɗaura shi a kaina. To ka san wani hanin ga Allah bayani, amma ni tun daga lokacin in na kama shi ma bai ma ce man yake baya yi ma.
Gaskiya ne. Bai wani. Gaskiya ne.
To ni kuma in mutum ya ce min baya dambe kawai sai in rabu da shi in ƙyale shi saboda ba takura ba matsawa.
Ka taɓa kama Autan Ebet?
Autan yan biyar mun ma yi dambe da shi a Katsina. Shi ya ma buge ni.
Ya buge ka Katsina shi Autan Ebet?
Shi ya ma buge ni, amma gaskiya tun daga damben nan ma gaskiya dai ba mu ƙara dambe ba.
Shi ma ba. Ta.
Gaskiya.
Akwai Dogon Sarka.
Dogon Sarka mun yi dambe da shi a Katsina, shi ma damben mu ta farko kenan ma. Ban ma bai taɓa kama ni ba gaskiya sai a Katsina Masa Aminu ya haɗa mu dambe da shi. Kuma muka yi dambe da shi, gaskiya an wahala babu kisa gaskiya.
To akwai Dogon Bahagon Zayyanu, duk su ne dai mazauna Katsina.
Yawwa, to sai wannan Dogon Bahagon Zayyana an haɗa mu wata dambe da shi ta gasa. To lokacin Allah bai ba shi ikon zuwa ba a Kano, ba a yi damben ba, a Katsina ma aka sa damben, shi kuma yana Kano, Allah bai ba shi ikon zuwa ba.
Eh, sai misali kenan ka cire shi da.
Yawwa, tunda ka ga ba a yi damben ba. Sai dai in ta haɗa kuma za a yi da ikon Allah.
To. Ka zo ka yi dambe Lagos da Ibadan?
Na dai dambe Lagos.
Ka san Sojan Autan Cindo?
Sojan Autan Cindo na eh, eh, amma gaskiya ko da na je Lagos ban tadda shi ba.
Fari mai ɗan baki mai dada. Ok, shi baka taɓa wasa da shi ba wannan.
Gaskiya ko da na je Lagos ban tadda su ba, sai dai in ce ma irin su aljanin ɗan baiwa.
Eh, shi kun yi dambe da shi?
Yawwa, aljanin kai, ai aljanin ɗan baiwa ɗan iskan ɗan dambe ne. Wannan yaron ɗan iskan ɗan dambe ne.
Eh.
Abokina ne sosai gaskiya, mun yi ɗan dambe da shi sosai.
Eh.
Dan akwai lokacin da na bashi lamuni ma da ya same ni cikin jijiyar wuya.
Inna lillahi wa.
Wallahi gaba ɗaya na ji ƙafata ta shanye wannan. Amma saboda ƙarfin hali na ƙi yadda fa in faɗi. Amma sai da na je gehen buhu, wallahi Allah ban san lokacin da kawai na ji ina rawa ba, kawai dai na ji na haɗu gehen buhu. Amma kuma ko da na miƙe na ce wallahi ba za a zagaya da shi ba.
Saboda lamuni.
Kuma na hana babu kisa na ce, kuma aka ƙi zagayawa da shi, sai dai muka zagaya. Sai dai na ga sun ɗaura a can an buge ni, na ce na ji.
Ka dai jiya tun da dai baka.
Eh, tun da dai ban yadda an zagaya a hili ba.
To akwai Shagon Ɗan Ashibi, ko in ce Autan Shagon Ɗan Ashibi. Shi ma matashi ne mai tasowa. Ka san shi?
Na gane shi. Ai shi wannan Bahagon Autan Mamman abokina Yalo. Gabana ma yake kakkama shi, na sa zuwa in kama shi ya ce min ba zai ba. Sai dai shagon shi, shagon ɗan asibin wani yaro, sai dai mu damba da shi, mi damba da shi, mi damba da shi, amma shi ba zai ce min.
Shagon na Asiru ba yaro ne ba.
To.
A'a, babba ne.
A akwai autan.
Akwai ƙaramin ya shagon shi.
Ai tare suke yawo ma yanzu in ka lura ba yanzu suna maraba ba sai in sun wuce.
Mm. Eh,
A tare suka zo Sokoto ba?
Sun zo Sokoto sun wuce. Eh, ana ce mishi Autan Ɗan Ashibi. Wasu sun yi dambe da Kaddara, sun yi dambe da
eh, shi ne.
Ok, shi ya yi dambe da shi.
Eh, wanda kun yi shi yayi dambe da shi ƙaramin.
Eh,
Ok, to.
Kwarai da gaske. To, wa muke magana yanzu, Autan Ɗan Ashibi ko?
eh.
Duk mun tunda muna magana yan damben da sun kai a dambe wancan ɓangare. Akwai Shagon Jango.
Yawwa, ai shi shagon Jango ko a Legas gaskiya bai taɓa kama ni ba.
Eh. Bai taba kama ka dambe ba.
Yawwa, amma ko a nan ni na kama shi. A nan Sokoto wani wasa da muka yi da shi shekaran jiya waccan, yau sati ɗaya. Allah Ubangiji sai ya ba shi sa'a. Ka san in mutum Aka ce yana niyyar yi ma mugunta, duk inda zai ma mugunta, amma ce mai son abin ka ya hika dabara.
Gaskiya ne.
Wallahi da ya bugan man ƙugu gaba ɗaya ma ni jijiyar ƙugu na riƙewa ta har kuka sai da na yas.
Ah, wai ƙugun ya buga maimakon ya ma haƙarƙari tun kuma ai an yarda a bugi ƙugun.
Eh, sai ya Eh, to sai ya bugan man ƙugu kuma wurin idon ƙugu na ya buga gaba ɗaya jijiya ta ta riƙe, na ji ni ba ma zan yi damben ba, ta yi ta raina ma.
Gaskiya ne.
Na ce mai to ni ban ma yin damben.
To, bacin shagon Jango akwai ɗan mahautan gurma da wannan ƙaton hori wanda kan Sokoto.
Eh.
Dama nan kun ka fara dambe da shi ko kuma ka san shi dama?
A'a wallahi ban ma taɓa ga, to ai ni ranar da za mu yi dambe da shi sai da na ce kai wannan sabon ɗan dambe ne ko tsoho? Aka ce man ɗan tsohon ɗan dambe ne, na ce to ku sa man ido kan damben nan, kuma Allah ya ɗaura ni akan shi na buge shi.
Wannan gaskiya ne. To, akwai ɗan tashin Sokoto na yanzu. A bari mu ban maganan ma mu koma kan Garkuwa Aliyaro, sun da su sun zauna Katsina cikin ƙungiyar ta Tambuwal.
Shi wannan Garkuwa Aliyaru. Ai akwai bidiyon ma na buge shi sosai shi wannan gaskiya.
Kisa nawa kai mishi?
Gaskiya wadda dai zan iya riƙewa wata kisa ce lokacin da na zo daga wannan garin, na dawo daga Dutsen ma ne ma. Kawai ina shigowa gidan dambe kama na dambe, ko gida ban shiga ba. Kuma Allah ya ɗaura ni akan shi a ranar na buge shi.
Rana ka buge shi.
A ranar na buge shi.
Kisa guda dai zaka iya tunawa.
Yawwa, kisa ɗaya ce dai gaskiya zan iya tunawa yanzu.
Ka san shagon Bahagon Buma? Dan fari gajere.
Bahagon Buma.
Eh.
Gaskiya ni yawanci wa'annan mai gida duk Wallahi.
Duk baka san sunayensa ba. To Bahagon Buma. Ya zo nan ai yayi dambe da Bahagon Shagon Shago shekarar jiya. Duk su ne matasan damben ai.
To wallahi
Ko wannan duk ka girmi damben su, damben ka ya girmi nasu ai ko?
Eh, to amma mai gida ban taɓa ganin su ba, kaga bayan da za a ce dambe na ya girma nasu tunda ni ban ma san su ba wallahi.
To ka san Bahagon Yahayan Tarasa?
Na san Bahagon Yahayan Tarasa.
Ta taɓa haɗa ku da shi?
A gaskiya wannan ba ma dambe da shi.
Me yasa?
To saboda gaskiya mun yi rayuwa da wannan sosai ta amana har ga Allah. Kuma ka san an ce riƙon amana sai ɗa ko so ka kaso shi.
Wannan gaskiya ne. To akwai Garkuwa Yahayan Tarasa shi kuma.
Shi wannan ana yin damben dama.
Dama shi abokin cakusa ne.
Ana yin wannan.
Akwai kisa ya taɓa shiga tsakaninku?
A gaskiya bai taɓa buge ni ba.
Baka taɓa buge shi ba, bai taɓa buge ka ba.
Ba gaskiya.
To, a nan Sokoto akwai wani dambe yanzu da ya haɗu da kai da wani yaro. Ana ce mishi Bahagon Umaru. Da wanda shi yana ɗaya daga cikin 'yan tashin Sokoto waɗanda ake ji da su. Waɗanda kuma in ka buge su kana samun 'yan canji.
Gaskiya.
Kafin Sokoto ka taɓa sanin wani yaron Bahagon Umaru?